Daga jihar Filato yanzu kuma za mu je jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya, inda wani matashi mai larura ta musamman ya rungumi sana'ar gyaran firij da na'urar sanyaya ɗaki wato AC don dogaro da kai maimakon bara. Wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta yi hira da wannan matashin.
Idan ya fito ya buɗe shagonsa, sai kuma ya fitar da kayayyakin da aka kawo masa gyara, ya fara aikinsa na gyaran firiji da kuma AC kamar kullum. Muhammad Abdullahi matashi ne ɗan shekaru 16 da yake ɗauke da naƙasa tun yana ɗan shekaru 2 a sanadiyar wata allura da aka yi masa a lokacin da ya kamu da cutar ƙyanda.
An haife ni da lafiyata, amma tun ina ɗan ƙarami na wannan nakasa ta same sakamakon ƙyanda. An kai ni akan amun allura, amun ɗaya da farko. An kawo ni gida, sai mamata ta ga ƙafata ɗaya ta ɗage. Sai ta kirawo babana, sai take sanar da shi cewa ta ga fa ƙafata ɗaya na ɗage, na gagara ɗaga ta. Sai ya ce to a maida ni, sai aka ƙara min a guda ɗayar. Ita ma ana dawowa sai ta dawo, ita ma kuma ƙafa ɗayar ta ɗage. Babana mu ya dinga kai ni magani asibiti, ana min gashi. To na fara takawa, sai aka tafi yajin aiki asibitin Kwastin. Bari na da aka yi shine sai kuma kafar ta ƙara ƙamewa.
To ko taya Muhammad ya tsinci kanshi cikin wannan sana'a ta gyaran firiji da kuma AC?
Muna zama a gida, muna zama a gida, sai babana ya kalla cewa zama na a gida yayi yawa. Yana kallon kaman zuciya na zai mutu, sai ya samu mai gidana kenan. Sai ya sanar da shi cewa yana so ya ga na fara aiki a gurin shi.
Shin me ya bawa Muhammad ƙwarin gwiwar yin wannan sana'a? Bai yi sha'awar yin barace-barace a kan titi ba, kamar yadda wasu masu irin wannan larura suke yi.
Eh, wannan ƙarfin gwiwan na samo shi asali ne tun daga wajen babana, saboda babana bai yadda ya kalla na je na yi bara ba. Asali ma idan ya ga wani yana ɗaukan abu yana bani, zai dinga mun faɗa cewa in daina karɓa, in dage ni ma in zama mutumin kaina. Na yi ƙoƙarin ya sa na makaranta, makarantar allo, saboda babana iya son ya galla na haddace Alkur'ani.
Mahaifin Muhammad ya rasu shekaru 2 da suka gabata. Ƙanin mahaifin na Muhammad, wato Muhammad Inuwa, ya ce sun yi ƙoƙarin su ga cewa ya samu rayuwa mai inganci.
Mun yi ƙoƙari mu ga ya tsaya ya kula da rayuwarsa a hakan harkar da za a taimaka masa, sai ya tsaya ya dage ya hoɓɓasa da yadda zai sana'a wanda ɗan tallafa rayuwarsa.
Yaro ne mai fasaha. Da farko ma irin waɗansu ayyukan da yake yi har mamaki ya bani. Koya mashi wancan, a koya mashi wannan, har ya zo ya kasance zai iya yi har ya walda, kuma gashi yana ɗan karambanin iya koyan aikin da ƙoƙari. Har ya zo ya kasance ya iya walda, ya iya cire compressor ya maya, har ya sa su relay da overload ga baki ɗaya. Ya kasance har zai zo ya yi refilling ɗin firiji ma, ce yana refilling ma har AC zai haɗa a wajen.
Na yi kira da ƙungiyoyin da in Allah ya ba su iko za su taimaka masa. In sana'a ce ya samu, kuma ɓangaren karatu ne zai yi har ya tafi university ya gama. Alhamdulillah.
Muhammad dai yana alfahari da wannan sana'a tashi, har ma wasu suke zuwa koya a ƙarƙashinsa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.